Dogaro da kai ta hanyar sana'o'i daban-daban shine mafita ga irin mawuyacin halin da muke ciki, musamman ma irin wannan yanayi na karyewar tattalin arzikin ƙasa. Ku kasance da shirin Tauraruwa don ganin hira tare da Hajiya Hawwa'u mai ƙosan 'yan gayu.
Hajiya, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da fari dai za mu so mu ji cikakken sunanki da kuma tarihinki.
Takaice tarihi na, an haife ni dai state ɗinmu dai Maiduguri. An haife ni a garin Biu. To na taso a garin Biu, a nan na yi firamare ɗina. Taso daga nan na gama firamare ɗina, na zo nan Kano gurin ƙanin mahaifina. Muna zaune tare wajen shekara 25. A nan dai Allah ya ban miji na yi aure.
A nan Kano kenan bayan kin dawo daga Maiduguri.
A nan Kano. Eh, daga Maiduguri.
Kin dawo Kano da zama.
Na dawo Kano da zama gidan ƙanin mahaifina. Muna zaune lokacin, to ni da na gama firamare ban ci gaba ba, sai koyi ɗinki aka sa ni ina yi. Shikenan. To na koyi ɗinki dai, a cikin koyi ɗinkin nan dai ana nan sai na samu miji, sai na yi aure. Na yi aure ina da shekara 25, aka kai ni nan 'Yan Lemo. To ina nan dai a 'Yan Lemon dai.
Kafin nan, a kasancewar kin fara tasowa a Maiduguri kafin ku dawo Kano da zama.
Eh. Eh.
Ya kuka yi yarinta, ya kika fara yarinta a nan Maiduguri da kuma Kano?
Ok, a nan Maiduguri dai a gaba.
Kuma ya zaki kwatanta zaman can da kuma nan wajen kafin ki dawo?
Ok, zaman can, can dai a gaban mahaifina na taso.
Eh.
To nan dai Kano inda na zo gurin ƙanin mahaifina ne. To a nan dai na ƙarasa rayuwata har na samu miji na yi aure a cikin nan garin Kano. Ok. To yarinta na dai gaskiya ban samu matsala cikin rayuwata ba. Ina nan dai ba matsaloli ba kome, na samu miji dai na yi aure, sai dai cikin gidan miji dai na samu fuskantar ƙalubale na rayuwa. Abubuwa ya zama dai ba daɗi.
Nan Hajiya zan ɗan mai da ke baya kaɗan ta ɓangaren tarihi.
To, ok. Mm.
A Maiduguri ta a wane yanayi kuka taso, irin ya yanayin gidanku yake, irin tasowa da sauran yara da kuma irin abubuwan da ba kya mantawa na yarintan da kuka yi a lokacin, da kuma irin tarbiyyar da kuka samu daga mahaifinku kafin ma ki dawo nan Kano, kafin mu dawo kuma irin yarintan da aka yi bayan an dawo.
Ok. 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 Gaskiya. To da farko dai mahaifina yana da mata huɗu. Mu a cikin mahaifinmu mu wajen mu 30 ne, maza da mata mu 30. To gaskiya shi babban gida ne gidanmu, irin gidajen nan na ƙauye.
Babban gida ne ko? Eh.
Za ka je ka yanka waje babba haka faɗi idan abun nan. To muna nan dai da sauran 'yan uwana. Wani lokaci mahaifina yana da kiwo haka. Wani lokaci in 'ya'yan mazan in wasu sun tafi makaranta yau, wasu za su karɓi kiwo yau. Wani lokaci har da mu ma muke tafiya kiwo ɗin ma. Muke tafiya kiwo ɗin mu dawo. To ana nan ana nan dai sauran duk su yayyen nawa duk dai a garin dai suka samu miji suka yi aure. Wasu kuma masu mazajen duk sun yi aure suna da abun nan. To ni dai a cikin gidanmu dai ni ce dai ƙarshen aure a cikin abun nan gaskiya.
A cikin banda kiwo da kuke zuwa da mazan da mata, akwai sauran abubuwan da kuke na sana'a da ƙila ta nan kika samu tunanin ki ma yi sana'ar yanzu koya.
Eh. Ok. Gaskiya.
Banda kiwo akwai abubuwan da kuke a lokacin?
To zan ce kakata dai ita dai ainihin kakata babu mahaifiyata.
Na'am.
Ita tana tuyan ƙosai.
Na'am.
Tana tuyan ƙosai. Takan ce mu je mu taya ta. To ni idan na je sai irin kamar a ɗora mana mu je talla haka. To ni kuma bana so zuwa talla. Ni aka ɗora mun sai in koma cikin gidanmu, sai in je in zauna da ƙosan nan. Ba zan kai mata ko ina ba.
To ya zaki yi da ƙosan? Ya kike yi da ƙosan?
Sai idan na daɗe sai in zo in komar mata da shi, sai in ce ba sayar ba. To haka dai ana nan sai take ce to gaskiya a kira ɗayan 'yar babattawa, ita ta na zuwa talla. Ni bani da sa'a, bana zuwa in samo kuɗi, sai dai in dawo mata da kwante. Shikenan sai dai ni in zauna bakin murhun in yi mata tuyan, tunda ni in na je ina dawo mata da kwante.
Ya
Shikenan sai aka bar ni a gurin murhun muke taya kakar tamu. To zan ce dai a nan dai na gada ma zan ce.
Eh. A daga lokacin in kika duba lokacin nan da kuma yanzu, a lokacin kin yi tunanin ke ma za ki yi sana'ar nan ko kuwa sai yanzu kika?
Gaskiya ko a kaina ban yi tunani zan yi wannan sana'an ba.
Ko da farkon fara wannan sana'a ma da na fara, ko da ake cikin ƙalubale na rayuwa, aka ce zan yi, sai na ce gaskiya ni ba zan yi ba, ya zan je in zauna a kan titi ina tuya, ni bai yi min ba ma. Sai can kuma irin ina tunanin na haka, sai irin kamar na yi bako haka, sai nake ce mata, kin ji wai kaza kaza kaza, sai ce to ba za ki ba, menene a ciki? In kin tsare mutuncinki, kin tsare namijinki, menene? Matan aure ba sa zuwa neman kuɗi ne? Ai ba wani abu ba ne, kuma ba wani abun kunya ba ne. Sai ta bani ƙarfin gwiwa kawai, sai na abun nan na ce to shikenan, kawai na fara fitowa, na fara abun nan, sai Allah ya ɗaukake ni kuma sai na yi gaba haka.
Sai waɗanne irin matsaloli haka aka fuskanta na rayuwa? Ko daga lokacin da kika dawo Kano kafin ki aure ko kuma bayan auren, cikin auren matan da matsayin yau da kullum, yara da sauransu da kuma ɗaukar iyali yau da gobe, waɗanne irin matsaloli ko ƙalubale kike fuskanta?
Gaskiya kalubalen da na samu da na zo dai Kano dai gidan kanin mahaifin nawa. To muna zaune dai ina koyi ɗinki dai, to ni ina tunani to ko a garin Kano Allah zai ban mijin ya aure, ko ƙauyen garinmu zan kara komawa in ya aure, to Allahu ya alamu, sai Allah shine masani. Ana nan ana nan shikenan, sai akwai wani daga can cikin brigade dai. To irin suna aikin kafinta haka suna wannan, sai mahaifina suka zo taya mahaifina, an kirawo su aikin kafinta. Sai suke yin aikin kafinta ma kanin mahaifin nawa. Shikenan sai kanin baban nawa ya ga aikin shi ya yi kyau, sai ya ce kai, wannan ba zan ƙyale ka ka koma brigade ɗin nan ba. Ai ina da wajen zama. Kawai mu zauna tare, na sanar da iyayenka cewa muna tare. Tunda dai shi ɗan Yola ne, amma dai san yare ɗaya ne, amma a Yola su suka taso. Shikenan to yan uwansa irin kamar suna brigade ɗin haka, sai ya sanarwa yan uwansa cewa to ga yaron ku nan, gaskiya aikin shi ya yi min kyau. Gaskiya zan daɗa kai shi gurin wani aikin ya daɗa koya sosai aikin shi, ba zan ƙyale wannan yaron naku ba saboda na ga yana da himman aiki kuma aikinsa ba ha'inci. Shikenan aka sanar da yan uwan nasa, yan uwan nasa suka ce to ba damuwa, ba komai, ai tunda an zama ɗaya, eh, ba wani abu.
An zama ɗaya,
Shikenan to still dai wannan mai gidan nawa da muka yi aure, sai ya zamto mun taso a gida ɗaya da shi. Mun taso a gida ɗaya da shi. To ana nan ana nan yana nuna kamar yana so na haka, ni kuma sai nuna me zan yi da shi. Shikenan sai a haka dai haka dai sai kanin baban namu ya fuskanci kai wayannan suna son juna. Sai ya kira ni wata na sai yake ce ko zaki auri Muhammad ne? Sai na ce a'a baba. Sai ce kai, to misali aka haɗa ku aure bai yi ba ne? Sai na ce a'a bai yi ba. Sai yake ce to ni a gani na kamar yayi, bari in sanar da yan uwansa. Sai na ce a'a baba. Sai ya ce bari ma in sanar da shi ma tukuna. Shi kuma na gaya mishi sai ya ce eh, shi yana so. Shi kenan ana nan dai muka taso a gida ɗaya dai, sai aka ce to shikenan abin da za a yi, aka sanar da yan uwansa, yan uwansa suka ce sun yaba da shi haka.
To masu kallon mu, ban katse ku ba. Kafin mu ci gaba ko kuma mu dora daga inda muka tsaya, za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci. In muka dawo za mu dora daga inda muka tsaya da tauraruwar tamu. Ku kasance da mu. Hajiya, ya aka fara wannan sana'a?
To yadda na fara wannan sana'a, farko dai yata ce take wannan sana'a. Sai kuma dama bazawara ce ita, daga baya kuma ta samu miji ta yi aure, sai mijinta ta ce ba za ta ci gaba da wannan sana'an ba. Sai take ce da ni, ni zan yi wannan sana'an? Sai nake ce a'a, ba zan yi wannan sana'an ba. Da yake lokacin ban abin nan ba dai, na dai kai shekara wannan dai ina gidan mijina, sai nake tsoron irin kar in gaya mishi ya ce zan fito kan titi zan yi sana'a. Sai na ce mata a'a, ba zan yi ba. Sai can daga baya dai, eh, ba zai yarda ba.
So kina tunanin ƙila ba zai yarda ba zai amince ba.
Sai can daga baya dai na zo na gani dai abun nan, sai nake ɗan gaya mishi kamar da wasa haka. Na ce gashi wancan ta ce ko zan yi wannan sana'ar nata tunda tana samu a kai, kuma gashi za ta bari kar gurin nan a bar shi ya mutu kawai a haka.
Shine nake ce to.
Tunda ita ta fara, kai ya zamto an bar abin haka an samu ɗan ci gaba.
Eh, abin haka. Eh, da yake ma da lokacin da take bai fi ma kwano ɗaya take yi ba ma, amma duk da haka ta ga amfanin abun, sai bata so a bar shi ba. Shikenan sai nake ɗan gaya mishi haka kamar da wasa haka, sai yake ce to ai ba ce kar mata su je su nemi na kansu ba. An za ki tsare mutuncin ki, tsare mutunci na, ai shikenan sai ki fita ki je ki nema. Shikenan tunda dai a ƙofar gidan babanki ne za ki iya zuwa ki abin nan. Sai na ce to shikenan, tunda ya zama ma a ƙofar gidan babana ne, bari kawai in yi, ba wani abu ba ne. Kawai ina sa hijabi na, na zo na fara dai kamar da kwano ɗayan nan da ta fara.
Eh.
Ana nan ana nan sai na samu ci gaba. Ni har na zo ya zamto dama a lokacin farko ita ma bata ma yi da fanke, bata yin ma kunu, iya ƙosai kawai take yi.
Amma ita ma a ƙofar mahaifinku take yi.
A nan gurin dai take yi ɗin dai. Gaba da inda nan suke nan gurin, ni ne kawai na ɗan dawo daga baya haka shi. Wani lokacin ana ruwa sai mu tafi wancan rumfan namu da yake duk ƙofar gidanmu ne har zuwa can haka duk namu ne. Shikenan nake yi, shikenan sai na samu ci gaba, na fara sa kwano biyu, kwano uku, kwano, to yanzu ya kai ga har kwano biyar ma ina sawa, ina sawa.
Kina yi.
Sai daga baya sai kuma na ce na yi tunani, na ce to me zai sa in ɗan nuna wa mutane kunun gyaɗan nan ko za su abun nan. Shikenan sai kawai na ɗan nuna musu hakan nan na yi dai kamar ko za a saya ko ba za a saya ba, ko saya ko asara dai bari in abun nan. Kawai na abun nan.
Lokacin tsawon wane lokaci kenan kike ɗauka kina wannan sana'a?
Ok, gaskiya na kai shekara 10 ina wannan sana'a gaskiya.
Da irin ci gaban da alfanun da kika samu ko alkhairan da kika samu ta sanadiyyar sana'ar nan. Mutane wasu za su ce, to me yasa har yanzu baki daina sana'ar ba, ko za a yi tunanin tunda kin kai wani matsayi a sana'ar nan za ki daina yi?
Eh, eh, gaskiya haka wasu suke ɗauka cewa ai zan iya abin. Wani lokaci su ce suna tsokana na, su ce yaushe zan je Makka ko yaushe zan je haji.
Ni ma ƙwarai na so in tambaye ki wannan lokacin.
Eh, sai in ce musu lokaci ne, su bari lokacin na nan tafe zai zo. Allah ya yarda matsaloli bai abun nan ba. Sai na ce ai yanzu ba ta zuwa Makka nake ba, ba wai bana fatan in je ba, ina so in je. Amma tunda ba mu da matsuguni, ba mu da mahalli, bari dai in yi ƙoƙari dai ko maigida ba shi da shi, ni bari in mana mu shiga mu zauna ciki. Kawai sai na sayi wannan filin. Ina sayan filin duk dai a cikin wannan sana'a ina yi, ina yi, sai na samu sai na fara gini. Ina gama ginin, ban ma ƙarasa ginin ba, da yake gidan hayan can masu gidan suna so su tare a ciki.
Eh.
Lokacin da aka yi wannan faɗan nan ta Lagos, to su kuma daga can abun nan damuwa ya same su, suna so su koma gidansu. To tun ba mu ƙarasa wancan ba haka muka shige. Daga baya muna ciki muna ciki muka ringa gyaggyarawa dai muka yi gyara muka samu muka koma ciki.
Tsawon shekara 10 kenan da ke eh, da ke sana'ar nan.
Fara sana'an ba.
Waɗanne nasarori aka samu cikin sana'ar nan?
Gaskiya an samu nasarori da yawa. Sabida an ɗauke wa maigida nauyin da yake kansa. Ba wai ba hakkinsa ba, hakkinsa ne, amma tunda baya shi da yanda zai yi, to tunda Allah ya ɗaukake ni akan sana'an nan, Allah ya bani, shikenan ni kuma bana jin ƙyashin kashe abin da na samu. To bacin mun yi muhalli mun koma ciki, to ana nan ana nan yara na kuma su wajen su shida. To private nake biya musu kuɗin makarantarsu. To na makarantar kuɗi suke zuwa su shidan, duk ni nake ɗauki ɗawainiyansu nake biya musu.
Makarantar kuɗi suke zuwa.
To gaskiya an samu ci gaba. Kuma lokacin da muka tare a can ɗin, to da mashin da na siya yake goyo ni a kai yake kawo ni nan gurin sana'an nawa. To can kuma lokacin da Kwankwaso ya hana hawan mashin, shikenan. To sai dai in tako da ƙafa na in zuwa nan. Sai na ce kuma to ai tunda Allah ya ban ci gaba kan wannan sana'an, kawai sai na ba shi shawara. To ko wani iri dai mota dai ko ɗan yaya dai wanda za mu ɗebo kaya a ciki, ba sai na gayu ba, mu ɗan samo ko irin Golf ɗin nan mu ɗan siyo mu ringa ɗebo kayan sana'an namu muna kawowa a ciki. Sai ce da ni yayi to ai in dai kina da ƙarfi ba damuwa abun nan ma. Sai na ce to shikenan. Sai muka je sai na bashi kuɗi, sai ya tafi gareji ya je samo, ya ce wannan yayi min, na ce yayi. Ya biya kuɗin shi ne muke zuba kayan sana'an mu a ciki. Kin ga ci gaban da aka ƙara samu. Mutane na tsokana na sai ce a mai ƙosan 'yan gayu.
Yauwa, me yasa ake ce miki mai ƙosan ƴan gayu?
Abin da ya sa ko daga ko ina sai ki ga Sai an wasu ma za su wuce akan titin nan, wani ma zai wuce kawai ya kalli gurin ya ga jama'a, kawai ya ga an yi fakin da mota, an yi fakin da adaidaita, an yi da mashin kawai. To wani sai ya bashi sha'awa ya ce me ake sayarwa? Na ce me kunun gyaɗa ne da kosai ko da fanke. Ya ce to shikenan. Ana nan ana nan kawai sai mutane ne sai suka sa mai kosan yan gayu, Hajiya Kulu mai kosan yan gayu. Na ce shikenan.
Banda wannan, me ya bambanta ƙosan ki da sauran masu sayar da ƙosai?
Gaskiya abin da ya bambanta kosai na, ni ɓata mai lokaci nake yi a gurin gyaran shi, sabida zan wanke waken nan tas, zan wanke shi. Kuma ni bana kyashin in siya kayan miya mai yawa in sa. Kuma lokacin albasa ne, ni sai in je in siya wajen na 10,000 ma haka ko 15,000 ma haka in zube a gida kawai na kosan nan, ba na abun nan ba.
Kina ɗiba kina amfani.
Eh, kuma ni kayan sana'ar nawa in Allah ya yarda bana siyan shi kaɗan, sai in tafi kasuwa irin na ƙauyen nan, sai mu je mu lodo su a cikin mota. Dukkan abubuwan da na san ina buƙata ba zan sha wahalan shi ba. Hatta yajin da zan yi haka nake zuwa in siya barkonon nan mai yawa, in haɗa shi da magi da su meye, sai in zuba cikin inji na in niƙa shi gabaki ɗaya tsawon na lokacin da zan ƙara komawa wannan kasuwan ƙauyen. To ban da abun nan, ko da waken na zo da shi haka zan ɓarje shi gaba ɗaya. Da cewa masu kosai yawanci wasu za su iya sayarwa su koma kasuwa su je su yi cefanen wanda za su yi na gobe. To ni kome na haka nake sayan mai, kome na dai ina haɗawa na tsawon wani lokaci, sati 2 haka, bayan sati 2 sai in ƙara haɗa wasu.
Irin kamar sati sati ko wata haka kike yi.
Haka nake yi gaskiya. Shine abin da ya bambanta mu da su.
Da safe, eh, da safe kai kike ƙosai ko kina yi da yamma?
Ba na yi da yamma, iya da safe. Da safe idan na fito ƙarfe 7, in sha Allahu ƙarfe 9:30 na gama, zuwa 10 dai na bar wajen. Sai wani goben kuma in Allah ya nuna mana haka.
Sai kafin nan zuwa ƙarfe 10 mutane ba sa irin masu siya ba sa buƙatar ki dinga fitowa da yamma haka da sauransu ko kuma ya kike da kwastomomi?
Gaskiya ban da,
Saboda na san muna zaune yanzu na ga waɗanda suka yi ta zuwa suna tambaya kuma duk da ƙosan sun ƙosan ya ƙare kuma.
eh, ya riga ya ƙare. Eh, gaskiya ko suna buƙata ma ba su same ni abun nan ba, shi ma maigidan ba zai bari ba. Tun da na samu ya bar ni na safe ina yi, ba zai bari in yi na yamma ba. Kin ga ko da lokacin azumi bana fitowa ma da yamma. Wata guda sai bayan wata ya ƙare na azumi nake fita.
To masu kallon mu, za mu ci gaba a nan, za mu tsaya amma za mu ɗora, ku kasance da mu. Barkanmu da dawowa. Kada ku manta kuna tare da ni Nafisa Abdulkarim cikin shirin Tauraruwa, inda za mu ɗora daga inda muka tsaya cikin hiranmu da tauraro da muke tare da ita a wannan makon. Hajiya, in kika dawo daga wajen sana'ar ki, me kike yi wajen hutawa da kuma nishaɗi lokacin da aka gama aiki?
Gaskiya idan na je na gama aikina na dawo, na samu ciniki mai amfani, sai in gode Allah, sai in je in yi alwala, in yi walha raka'a huɗu haka in gode Allah. Sai in kuma koma cikin aikin cikin gida. Abun da ba za a rasa ba share share da ɗan gyare gyare idan yara sun tafi makaranta. Sai in ɗora abinci, na gama abinci sai in je in ɗan samu. Bayan ana idar da sallan ƙarfe 2 sai in samu in ɗan kwanta.
Ya kike tafiyar da ayyukanki na gida da kuma sana'arki? Ta ya kike tafiyar da kula da iyalinki da kuma aikinki lokaci ɗaya?
Inda yake tafiya da aikina da farko dai, ina da in na dawo gida na ce miki na ɗan huta bayan ƙarfe 2. In na gama hutawa na, na kwanta na ɗan miƙe na huta. To kafin a ce za a yi sallan huɗu sai in tashi. Dama na riga na ɓarza wake na mai yawa. Komai na dama a shirye. Sai dai in fara shishshirya, in samo kamar kwano in zuba ga wani abun da zan fita da shi goben Allah ya kaimu. In ɗauki roban fulawa kuma in gwada fulawa in zuba, in sa su yeast, baking powder, su siga duk in shirya su in rufe shi, eh, bayan huɗu kenan.
A yi shirin fitan gobe kenan.
In rufe shi in ajiye shi, in ɗauki roban in gwada wake kamar kwano huɗu zan duba gobe ran me, eh, wannan ranan, eh, kaza zan tafi da shi. In na duba Monday ne ko Alhamis haka ko Litinin, shi kuma yawanci wasu suna yin azumi to cinikin yana ɗan raguwa, sai in samu wannan kwanakin sai in ɗan rage daga ciki ko da rabin kwano. In zan yi kwano uku haka, kwano huɗu haka sai in sa uku da rabi. In Alhamis ko Litinin, saboda wani lokaci wasu suna yin azumi. To da yake ba abun nan ba, To in dai sauran kwanakin nan kuma sai in zuba, in kamar Asabar ko Lahadi sai in sa kamar kwano biyar biyar, in gwada su fulawa na sai me in zuzzuba su, in ajiye su, in shirya kayana. Sai na tabbatar na gama shirya kayan sana'a na duk na ajiye su, to sai hankali na ya kwanta.
Irin abin da ke burge ni da ke, musamman ta irin mu'amalar ki da kuma zamantakewa ki, na ga irin goyon bayan da kike samu daga mai gidanki, amma zan so masu kallon mu su ji daga bakin ki, wani irin goyon baya kike samu daga mai gidanki?
Gaskiya ina samu goyon baya daga gurin mai gidana mai yawa, sabida gaskiya shi ba mai faɗa ba ne. Ni ne ma zan ce wani lokacin ma ni ne mai zuciya, saboda wani lokaci shi sai a kira shi aiki ma, ya je ya aiki ma mutane. In ka ba shi kuɗin shi to, in baka ba shi ba don kai don halinka zai ƙyale ka, ba zai tambaya. Ni ne ma wani lokaci zan matsa mishi in ce, to ba ka yi aiki kaza ba, to yaya aka yi baka abin nan ba, ban ga amfanin shi ba. Sai ce ai baban ba. To ni kuma ba zan ma ƙara tambayansa ba. Kawai bana kyashin idan kuɗin da na samu kawai sai in yi amfani da shi. Bana kyashin cewa shi bai yi ba abin nan ba. Wani lokacin ma in gama ma duk bai abin nan ba. Yanzu kamar yadda kuɗin makarantar yara, wani lokaci sai in je makarantar su in je in biya ma bai sani ba. Har a yi term ɗin ma a gama ma ba zan tambaye shi kuɗi ba. Shi sai dai kawai ya zo a ce za a ba yara hutu, sai ya ce, kai Hauwa'u, na gode miki, Allah saka da alheri, Allah ya bar mu tare, sai in ce amin.
Gaskiya kuwa, ƙwarai, ba abin da yafi wannan ga albarka ga addu'a da kuma irin albarka. Gaskiya dole a samu albarka a cikin abubuwan da ake yi. Sai ban da wannan kuma, waɗanne irin nasarori aka samu a rayuwa ko a rayuwa da kuma cikin sana'ar ma gaba ɗaya?
Gaskiya cikin sana'ar nan ba abin da zan ce da wake, saboda wake ya yi min albarka.
Gaskiya.
Ya yi min albarka sosai, tun da gashi nan wanda suka yi karatu suka wannan ma suna nan da yawa ma ba su samu aikin yi ba. To ni da daga iya ma firamare na tsaya, amma kowa da Allah yanda Allah ya bashi hanyar cin abincinsa. To gashi nan Allah ya ɗauki ni kan wannan sana'a ta yin ƙosai kamar da wasa, sai gashi nan ya zo ya zama babban abu. Ya zama min abun alfahari sosai. Saboda gaskiya ban da matsaloli yanzu, abubuwan da na fuskanta a rayuwata da yanzu duk gasu babu su, bana ma abun nan ɗin ba. Duk matsalolin da ya tashi wurin 'yan uwa abun nan dukka kome bani da matsala.
Hajiya, me kike so, kamar irin abincin da kika fi so ko abin shan da kika fi so da kuma abubuwan da ba kya so?
Gaskiya ni dai zan ce dai ni a rayuwata ba abin da ma nake zaɓe, duk abin da Allah ya bani sai in yi amfani da shi.
Gaskiya. Sai wane shawara zaki ba wa mata da matasan da kuma al'umma baki ɗaya?
Gaskiya ina ba matan Arewa shawara, kowa ya tashi ya nemi na kansa. Zaman banza ba namu ba. Kowa ya tashi nema, Allah zai sa masa albarka ya samu. Ba ce nema sai mutum ya fito waje kamar yadda muka fita muna nema ɗin ba, ko a cikin gidanka ne. In dai har ka ba sana'anka himma, ka ba shi kulawa, to shi ma zai sai da kayan kansa ma, ba sai ma an abun nan ba. In dai ka sa cewa wannan abun da kake yi bari ka gyara shi, gashi nan muna da yawa ai muke sana'an nan. Amma za ka gani na sa nawa kuma ni gashi nan su suna gaban titi fiye da ni. Ni kuma gashi nan daga cikin ma lungu. Amma gashi nan inda ake zuwa nema nawa ko Darmanawa ne, 'Yan Lemo ne, ban ma san daga inda mutane suke zuwa ba. Sai ga abu na sa shi da yawa, sai a zo a neme shi ma har wasu tafi da kuɗin shi.
Gaskiya ma. Saboda a lokacin da muke wajen sana aiki na ga har aka gama tuya ƙosai aka gama siyarwa, akwai inda suke zuwa suke ta nema ana ta bai kira a kaza har da masu motoci.
Gaskiya. Tun ma kafin ma na ɗaura kasko ma zan zo in tarar da wasu ma suna jira na in fito in ɗaura.
Gaskiya albarka.
Na fito in ɗaura kuma ba ni ma da irin wannan tire cewa wanda ake tarawa masu ƙosai su lulluɓe su wannan. A'a, ɗan ƙaramin kwando ne da ni. Wani lokaci daga kan wutar sai dai fefa sai dai ba mutum. Wani lokaci ma sai an jira. Za ga ana ta jira ana ta wannan. Gaskiya Allah ya bani ta wannan sana'a. Hakan ne shine daidai.
To waye tauraron ki?
Maigidana.
To masha Allah.
Sai kuma hira ta gaba tare da Hassana Ibrahim daga jihar Sokoto, don ganin ƙoƙarinta da kuma irin jajircewarta akan sana'a.
To
Me cikakken sunanki da kuma me tarihinki?
Sunana Hajiya Hassana Ibrahim.
Na'am.
Ina nan 'yar Goriba. Amma tarihi na asali na haihuwa ta kan wuri. Amma an ka na girma nan 'yar Goriba. To yau uwata bata haihuwa sai ta ɗauko ni na sai ta riƙa ni girma nan.
Na'am.
Sai kuma an kai ni aure nan.
Na'am.
Amma halin ni tsawon rayuwata ina nan Goriba.
Na'am. Na'am. Bayan kin yi aure kenan ko?
Nan an kai min aure.
Na'am.
Ke gani gidan ga maƙwabtanmu.
Na'am.
Nan an kai min aure.
To alhamdulillah.
Kuma Allah da iyawa ta yi ba na ɗan shekaru na ɗan taɓa haihuwa kuma sai ni ci gaba.
Na'am.
Kuma ni koma kan wuri.
Eh. To alhamdulillah.
Ke gani?
To baba, shekara nawa kenan daga lokacin da aka haife ki zuwa yanzu? An ɗau tsawon wane lokaci? Shekara nawa? Za ki iya tunawa da shekarun?
A'a. Sai dai tsawon wayo na in faɗa miki don tsawon shekaru na ke san inda irin yanzu na da aka rubuta a aji. Amma yanzu sai dai abin da muka samu na baya baya.
Eh. Eh.
Amma yanzu tsawon nan dai ina aikin manga. At least dai in faɗa miki ƙaramin taƙariri shekara 40.
Na'am. Masha Allah, shekara 40 daga lokacin da aka fara magana.
Awo. Ba eh, ƙaramin na aikin gaba.
Eh, na aiki. To alhamdulillah.
Don ko na aure mijina bai hana mini.
Na'am.
Na dawo ma nan kuma shi na nika.
Na'am.
Ban taɓa sanin wata sana'a ba in ba shi ba.
Ba. To alhamdulillah.
Sai dai kiwo.
Eh, to, baba, a lokacin da ake yara ko kuma a lokacin da aka yi aure da farko, waɗanne matsaloli aka samu na rayuwa na lokacin nan?
Na sana'a ko na aure?
A'a, ta rayuwa.
Matsalolin rayuwa kin san daɗa abin Allah na wani kuma in ya taho na daɗi kuma sai na wuya kamance.
Eh, ƙwarai kuwa.
Awo. Tunda ke ga matsalar kana aure kana cikin ɗakin ka Allah ka rabu da mutum. Kuma sannan ka auri wani kana can Allah ya zaman ka da shi ka haihu kuma ya rasu.
Mm. Mm.
Ke ka samu matsala.
Allah sarki. Gaskiya kuwa.
Nesa da ka aura mijina ya samu hatsarin mota. Sai ni ɗauko ɗiyana awo sai ni dawo kuma gida inda uwayena.
Allah sarki. Mijinki na fari kenan?
A'a, na biyu dai.
Eh.
To bayan ya rasu na dawo gida kuma muna nan daɗa tsawon rayuwa kuma Allah ya kawo uwaye sun rasu. Ke ga dole an ka bani gida.
Allah sarki. Ƙwarai kuwa. To yaran nawa a lokacin da ya rasu, kuma ya kika yi da yara huɗu?
Huɗu.
To ya kika ci gaba da kula da gidan da aka bar miki?
Faɗa ma haka ni kula da su ga iyaka ka kai yaro makaranta.
To baba, ya mata suke a lokacin da kuka taso, yake an daɗe zuwa lokacin nan? Ya rayuwar mata take lokacin da yanzu?
A'a, a'a, kar ki ka Allah kar ki kawo. Tunda ke gane mu nan da an kai mana arme ba a cewa ga mijinka sai dai a ce mijinka an yi ma arme.
Mm.
Ba ki gane ba bai gane ki ba.
Ƙwarai kuwa.
Wallahi ke gane ni ban faɗa miki ƙarya mijina ban taɓa ko kamar in kai shi can ina nan in tsaya ba.
Na'am.
Har an ka wanke mu. Amma yanzu da ya zan hira yanzu abokai maza su abokai. Muka irin dori ba yanzu na ba gaskiya. Tun da yanzu ke ga dori uwaye sai su haɗa miji.
Na'am.
A kuma wanke shi a kai shi hankali kwance.
Na'am. Ƙwarai.
Amma yanzu kina ɗiyar ki miji ki ce ke mata miji ta yadda sai ta gane sai ya gane ta.
Eh, gaskiya kuwa.
Wallahi.
Eh to.
Wasu a daɗe ana soyayya.
Eh, ba kaman da ba da ake.
Ina Allah dori ka ko gane ki an kai ko maƙwabcin ki ya ga kina ɗumi da wani namiji ki taho gida sai ki tun shan kika fara shan kashi.
Gaskiya. Eh.
A'a. Na ki ci aka fara ba ki kashi.
Gaskiya.
Sannan ki taho gida.
Gidan gida kuma ta tadda wanda za ta tadda a gida.
A'a.
Ƙwarai, ƙwarai kuwa.
Balle ki ci ga hanya.
Na'am.
A'a babu.
To alhamdulillah. To baba, a lokacin da kuka taso, ya yanayin karatu ko ilimin da aka samu da tarbiyya wajen iyaye a lokacin nan?
Oh, to mun ka ilimi sai ya ce mu tai makaranta.
Na'am.
An ka tashe mu da ɗan aikin da muka yi gida mu yi.
Na'am.
Bakin tarbiyyar mu uwaye gaskiya su ne mana gwargwado tun da tarbiyyar mutum a kai shi makaranta.
Na'am.
An ciyar da mu, an shayar da mu, an suturar da mu. To mi muka biɗa kuma?
Na'am, ƙwarai.
Wallahi gaskiya sun yi mana. Kuma ke gani ɗauki haka nan ka san hakkin maƙwabcinka, ka san wanda a gaba gare ka zaman wa, ka san zaman da gare ka uwa ko wan uba ko ƙanin uba ko abokin uba.
Eh. Na'am. Na'am. Na'am.
Mu dori wallahi wanda ka ɗauki ubanka haka in ka ga abokin ubanka haka yake gare ka.
Na'am.
Duk hukuncin da ubanka kai ma in kai wani abu garka shi wallahi abokin ubanka kai ma.
Na'am.
Ko maƙwabciyar mu haka wadda a tare da uwa wallahi in ki gane ta baki wani abu wanda bai kamata ba.
Mm. Na'am.
Ko irin haka abu faɗa yaro da yaro ya gama shi, wallahi da ka ga maƙwabcin uwayenka, wallahi yanzu kana gudu.
Na'am.
Nan da ya kama ka yana hukuntar da kai.
Sosai.
To amma ke ga yanzu ba haka ba.
Gaskiya.
Wallahi.
Yanzu ba za ka iya hukunta wani ɗan maƙoci ko me ba sai an yi magana, eh.
A'a, ina da maƙwabci, a'a, yanzu kan ko ma ya kai ƙara ce wanda kai an mahaukaci.
Ƙwarai kuwa.
Wallahi.
Amma da kowa zai iya hukuntar da yaro ya ladabtar da shi.
Wallahi kowa i wallahi. Wallahi ko maƙwabci yanzu sai ka ladabtar da shi, kuma wallahi maƙwabci bai cewa komai sai ya ce ya gode.
Sosai. Ƙwarai da. To me yasa aka samu taɓarɓarewar yanzu da kuma lokacin nan?
Taɓarɓarewa saboda yanzu rashin son gaskiya adda yawa.
Na'am.
Don ke ga dole da aka son gaskiya, an ka ga yaro ya abin da ba na daidai ba, an kai sai ta ce ba ta zo ta ce yaro mu yayi ma ka bugai.
Mm.
Sannan uba ne bai cewa don me ka buge shi mi da, amma yanzu da ke yaro da ya taho ce yana kuka an bugai, uwa ya hazana ɗaya ta kai ta irkoki mi yayi miki wanga rashin ƙanna na ba ki so nai.
Na'am, sai a ce ba ki son shi.
Su ko yaran su ce ka sa musu ido. In suna da wayo ɗan sa ido sa'i aka kire ma.
To. To, alhamdulillah.
Awo.
To amma yanzu in kika ga yara na wani abu ko yaran unguwa da sauransu, kina ce musu su bari ko su
Wallahi ni ƙoƙari na yanzu in raba ku, in na raba ku kun bari to, in ba ku bari ba sai in tahiya ta.
Na'am. Ya ta gaskiya.
Faƙat.
To, to alhamdulillah.
Awo.
To, Hajiya, in kika duba ya kika shirya ta sama aikin nan a lokacin da aka ɗauko ki, ƴar uwar yar mahaifiyarki ta ɗauko ki?
Aha, sannan da aka ɗauko ni ai tun ina goye bayan iyaye na.
Na'am, baki wayo ba sosai lokacin.
Ban wayo ba. Abin da duk ni nan na ni shi. In suna yi suna ana sussuka da turmi.
Na'am. Eh.
Kowa muku da ƴan taɓare.
Na'am.
In an ka sa a rairaya a zuba mana masussuka, uwaye na rairaya.
Na'am.
An ka gama sai su heƙe a hidda ƙwalba.
Na'am.
Sannan ga kasko aka sa sai a sa a soya a shanya. An ka shanya a sa ga daɓe a gurza. Awo.
To ku da kuke aikin, kuka gama me kuke samu akan aiki a lokacin?
To mu da mun ka gama mun saba in mun ka yi na gawa uku an ka raba mana mu samu sule 3 ko sule 3 da sisi.
Eh. Na'am.
Suna sai aka sa mana cikin asusu sai an taru sai a raba.
To
Wanga wance, wanga wance, wanga ita kuma mai ajiya a bata nata.
ga wani kowa. To da naki asusun ya taru kuɗin naki, ya me kika yi da kuɗin a lokacin?
Ni ko sannan ba aji aka riƙe ku a sai mana ƴan kayan ƙawa ga sallah kuma a sai ƴan wani abu a aji ke san dori jere aka yi.
Eh, ƙwarai.
To kowa da buhu ne an ka siya in faranti an ka samu in kwanon ruwa in kwanon abinci in tasa sai a kaɗa ma.
Eh. Na'am. To masha Allah. So yaran da suke taya ki yanzu su ma kina musu asusun ne ko kuwa?
A'a, yanzu ka yara yanzu ka yadda kai musu asusu kowa biya ne aka yi ya gama aiki ka biya shi in ya aje don ka ne in ba aje ba oho.
Ka biya shi. Oho. Shi sai dai in yana so kenan.
Mu aka ajiya dori wanda ya ga Allah ya ba su wani kwai kwalkwali asusu wasu suka hudiya su ɗebe su sa labu su liƙe.
Ya. Ya.
Wai baka da wayo.
To gaskiya. So baba, yanzu suwa suke taimaka, wane irin taimako ki ko suwa suke taimaka miki wajen yin aiki in kika fito a rana?
Wallahi to yanzu yan yare yare na ke ga da yanzu Allah ya samu ka samu yan maraice yanzu wanga asusu ka a ɗauka a kai can ke ga akwai wani yaro Basharu shi ka ɗauka ke gani haka roba ga yanzu haka ya kawo min ita ya aje da leda garhe ke ga ga mai na nan ga roba ya kawo min.
Eh. Na'am. Na'am.
Ke ga in nan gida an kai yan yare mun samu waɗanga yan yaran ga da ki gani suna suya sai ka raba ka aza musu an rero a raba a aza musu su kawo ma.
Su kawo.
Awo shi an na kusa kusa amma wancan sai an tafi da mashin.
To. Mashin, ƙwarai kuwa.
Awo can ana kai ku wuri ku gano ana can ana aiki yaron da da wurin ga sai ya samu ya yi can.
To masha Allah.
Awo.
To baba, in kika gama aiki na san kin gaji in aka gama, to ya kike hutawa in kika gama aiki a rana ɗaya?
Eh. Wallahi to ɗan tahiya naka in yi kwanci in huta in bi ɗan abinci ni sha in sha ruwa in kwanta.
To.
In na gaji jiki bai kwantawa. Ko ka kwanta tasowa ka kai wallahi jiki in ka kwanta nauyi ya kai.
Gaskiya. Mm.
Ko ban komi ke gana su in zanna na hau hutu in tashi.
In kika zauna ba ki son ki tashi saboda jiki. Eh.
Wallahi in ni tayi ni kwance duk jiki ko ina ciwo ya kai.
To.
Shi ka sa in taso in taho in yi zanne.
Mm. Kuma ba kya samun wane lokaci kike hutawa ko kullum kike fitowa kike aikin?
A'a wallahi hutu ka ai bai taso ba. In ka ce ka huta jikin aiki na ke ga gaba gaba duk da farutta na ciwo suka yi.
Eh.
Wallahi ana nan da eh.
Gaskiya kuwa.
Amma wata ran in ji jikin ya ƙiya ina ɗaukar kwana 2 Juma'a da Asibi sai in huta.
Sai ki huta.
A wata ran kuma ina hutu Alhamis Juma'a ranar Asibi kuma sai in kama.
Sai ki huta.
Awo.
To a ranakun nan da kika ɗan huta me kike yi a ranar?
Wallahi jiki ya mi ya kai.
Ya. To Kina gida kenan ba ki fitowa cikin To.
Wallahi eh wallahi wallahi ya mi ya kai. Na jiki ya mi ya kai.
To alhamdulillah. To da in aka duba tsawon lokacin da kika ɗauka kina aikin nan, wane irin ci gaba ko nasarori kika samu a cikin aikin nan?
A wallahi mun samu ci gaba ke ko a ba ni ba ko waɗanda ba gare mu ka to da ɗanka maraye ka ci suwa ka sha suwa lokacin almiya ka mai almiya ka ci gaba.
Ƙwarai.
To balle ni da wannan wallahi na samu ci gaba ƙwarai.
Mm. Sosai.
Eh, wallahi alhamdulillahi.
Ko za ki gaya mana wasu daga cikinsu? To alhamdulillah.
Alhamdulillahi. To ke gani ina cikin aikin ga Allah ban kuɗi ni tafi Makka.
Na'am. To.
Ke gani na ɗai, ke gani ko mu Allah ya hore min ni sai gida.
Gaskiya.
Ke gani na samu.
Gaskiya an samu.
To ko nan ɗaya an ka tsaya sannan na haɗiya na aure yanzu yaro guda an bai ma aure ba.
Aure a gaskiya kuwa.
Wallahi duk cikin yaran ga da masu uba da marayu kowa na ɗaki ne.
To alhamdulillah.
To ana batun ci gaba.
So eh, gaskiya.
Allah dai ya tuwa mana asiri.
Amin ya rabbi amin. So kasancewa kullum kike aikin nan da kuma wahalar da ke tattare da aikin nan, a lokacin mai gidanki baya damuwa da lokacin da kike ɗauka kina aiki?
Eh. A lokacin da ina can bayi na kai.
Mm.
In na yi guda ya sa yaro ne ya yo min ɗan abokiyar zamana ko ƴar yarinya mace.
Eh.
In ni kuma ina kwana 5 ko 4 sannan in yi. Ya ga wangana da nake nan ina yi kullum kullum.
Mm.
Tunda nan komi na nan kanka.
Eh. Eh.
Da lalura ka da ta yaron ka na kanka. To in ka zauna ni ka yi.
Mm. Gaskiya kuwa.
To kuma wuri ya zama masana'anta.
Mm.
Wanda duk ya taho bai ga ka ba gobe ba kai ba ka taho jibi ba kai ba yayi gaba kuma sai ya ƙi dawowa.
Wa zai gaskiya kuwa.
Eh, wallahi.
Gaskiya.
Don da yawa irin haka nan lokacin da muka samu matsalar wuta na NEPA.
Eh.
Wallahi waɗanda ka zakkuwa da nesa masu siye kayan mu da yawa wallahi duk sai sun ka bari.
Oh, saboda da injin ake kuke niƙa eh.
Da awo da injin inda da an kai ko da a taho babu wuta mutum ya yi ni da safe ƙarfe 8 har ƙarfe 6.
Mm.
Wasu ma sun taɓa kwana mazaggi ne. Ke gani gobe a komo babu shi, ke ga jibi a dawo babu shi an samu matsalar wuta wallahi duk sun ka ƙarace mana ai sai sun ka ƙi komowa.
Mm. Eh, suka eh. To.
Yanzu ke ganin nan dai sai na cikin gari sai na kusa ƙauye ƙauyen garin ga ka zakkuwa.
Su suke zuwa.
Amma wallahi na nesa nan sun daɗe ba su tahowa.
Ba su zuwa. Tunda suna ta zuwa babu eh babu.
Babu eh.
To in ba wuta mm.
Ke ga sannan ba waya ma akwai irin haka yanzu wadatatta ba don yanzu inda irin da waya na sai a ce musu akwai abu wanda duk ya ba da lamba dai.
Kafin na eh.
Sannan babu.
Lokacin ba lambar waya dole sai dai su shigo sun sa kuɗi sun shigo hanya ba.
Babu waya sai dai sun shigo an taho babu ayi ne a koma ke gani babu daɗi.
Eh, ƙwarai kuwa.
Wallahi.
Yanzu da yake ga sauƙi ga waya kira za su yi in akwai su ƙaraso.
Ga waya awo ke ga yanzu wanga ɗazu ya kire ni ya ce ga nan tahi. To ke ga yanzu ya zaka ya iske ku.
Eh. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, komai ya zo da sauƙi.
Ya iske
To yanzu in ba wuta kenan ba za ku iya aiki ba?
Wallahi in babu wuta ba mu yi dole yaron ga da ki ga na kirawo ya samu na injin. Sai wasu sun ka kawo matsala.
To.
Rashin yi ba a biya shi ba shi kuma sai ya sa hushi. Don sai ka riƙe wanda bai biya ba. Sai ka ci gaba da wanda ka yi.
Okay. To.
In an aza a biya ka ka yi, in ba a biya ka ba ka aje sai ya kiya sai ya cire malele ke ga sai ya ban mu zanne.
Eh.
Ke ga har wani gari can ƙauyen garin ga Ƙasarawa yaran ga masu mota suka ɗauka suna yi mana to wahalar ta yi yawa.
Eh. Eh. Gaskiya.
Ga kuɗin mota ga ka sallami wanda ya yi ma.
Eh, wanda ya ma aiki.
Sannan abin ga yanzu kuma ya ƙarace.
Mm.
Komi na na wuri ba ce ta zan kaɗan.
Gaskiya.
Wallahi.
Ba kamar yanzu ba riba sosai kamar da.
Ina wallahi babu ma wataran in ka lissafa ma babu kuɗi.
Babu kuɗi. To.
Wallahi babu kuɗi.
To alhamdulillah. To, kuna da yawa mata da kuke irin wannan aiki ko kuwa?
Wallahi ƙungiyar da muke mu 33 muke.
Kuna da ƙungiya?
Eh, muna da ƙungiya ke gani ga nan har balantiya mun ka ɗauko lokacin da mun ka aiki da ita.
Na'am. Na'am.
Mun ɗauko har balantiya mun ka aiki da ita.
So tunda kuna da ƙungiya ba kwa samun tallafi daga wajen gwamnati ko mai?
Wallahi babu.
To.
Babu ko an yi wasu kayin kusa waɗanda ba ko shiyar gaba waɗanda ba ko wasu garin gaba akwai wasu a Ƙasara akwai wasu can haka can wajen gangaren Rima Aribi Rima Bali wallahi sai su ce wai ƴar goriba suke.
Mm. Eh. Ah. Eh.
In mun sha magana in mun kai magana sai ya ce ai an tallafa ma maza ƴar goriba. Muka ce to mu kan a diba a gani ga hoton mu an gane mu ko an ga wurin mu.
Oh, ku gaskiya.
Ba mu ba.
Sai dai ku ji cewa an yi aji, an yi amma ku ba ku ji ba.
Sai dai ɗan mu ji a ce an yi awo a ba mu sani ba, ba mu san ko an yi ba.
To, to. Kuma ba ku ba.
Kuma akwai masu yawa waɗanda ka zo ku ce an ce ana kiran mu ƙungiyar ƴar goriba aka akwai yanzu haka wani da an shi hoto na da kuɗi 2,000 har yanzu bai dawo ba. Akwai wani Aminu wallahi an shi 4,000 gare ni.
Sai su karɓi kuɗinki da hoto su ce za su nemo muku tallafi?
Sai awo shi kenan ba mu koma ganin su.
Ganin su to.
Sai a ta ce mu tafi wai kayan sa ni ce to an ka zo aka ka biɗa.
Na'am.
Ba wurin aikin ku da mutum ba baka san shi ba ya ce ma ɗayan an ce kuma ya ce amincin Allah ka ba shi kuma bai dawo ba.
Ƙwarai kuwa. In suka zo irin haka ce musu suke yi su daga gwamnati suke ko kuwa ya?
To mu da haka. Eh, ta suka an ce a taho ƙungiya an ce a kawo ƙungiya kaza.
Na'am. Na'am.
A taho an ce a taho fayista.
Na'am.
Ko nan local government, ko nan wata yarinya Hadiza mai local government gata.
Eh. Na'am.
Wallahi shuru.
Shiru.
Yanzu haka takardun ne na nan aje.
Oh, za a kawo muku takardu cewa ku cike ko su suke ba?
O'o, namu suka ce mu hissuwa.
Mm.
Sai ce ka ba su takarda ko a baka hoto, sai an ci takarda a tayi.
Sai su karɓi takardun ku? Eh.
Ashe dan a yi kwafin ɗin takardar ka na sai a kawo ma a aje, sai su yi amfani da wanda sun ka ansa ba ki koma ganin su awo.
Sai su karɓi to sai su karɓi duk abin da za a samu sai ba zai zo gare ku ba.
Awo, eh, awo, a'a.
To, ko ba inda kuke iya zuwa ku kai ƙorafin ku a ji ku ji.
Ina, ina kaka yawon jigila, wai maka aiki wai na tafi a yawon ƙorafi.
Mm.
Tunda inda kamar yaran mu waɗanda sun ka zanna na sun san masaniya ga irin wannan, kaga suna iya ƙwato mana hakkin mu.
Eh, ƙwarai. To,
To ba haka nan na ba.
baba, ya aka fara wannan aikin kuma tsawon wane lokaci aka ɗauka aka fara kuma ya ake yin aikin nan?
To dole kan wurin aiki ana haɗa miki wahala muka sha.
Mm.
Tunda da hannu muka komi.
A lokacin da kuka fara yi kenan.
A lokacin awo, sai dai lokacin da an ka samu a sa ga injin da turmi muka sussuka.
Na'am.
Da ƙwarya a rairaye har mu kai ga suya, in an tara a sa ga kasko, in mun ka yi a sa ga daɓe a ƙulce da dutse har muka sa katako.
Na'am. Na'am.
A share daɓe a sa katako a marje sai mu hece.
Na'am.
Amma ke ga yanzu da Allah ya kawo mana ci gaba.
Mm.
Duk an ka ajiye waɗannan sai muka fara samun maredi nesa gare mu. Sai mu tafi 12 na dare mu yo reda ga kasko mu ɗauko mu taho mu ajiye da safe mu zuba ruwan zafi mu tuƙa.
Na'am. Yanzu kenan yanda kuke yi.
Dori.
Mm.
Amma yanzu da Allah ya kawo sauƙi abin ke ga sai muka samu injin mu kai a rede mana a tuƙa da wani injin sai mu ɗauko labu ke gane shi haka sai mu gyara.
Eh. Na'am. Sai muyi. To a lokacin da kika fara ya kika koyi aikin ko kuma ya kika iya wannan sana'a?
Ya nika aiki lokacin uwayena in suna yin garwa uku, mu kuma mu biyu garwa uku awo sai a sussuke a gyara, mu kuma sai mu biyu a ba mu garwa guda.
Mm. Garwa uku suke yi a lokacin. Na'am. Na'am.
Sai a raba mana biyu.
Duka yaran gidan ake ba garwa guda ku yi?
Mu biyu awo, mu biyu akwai wata babba guda.
Na'am.
Sai an gama mu mu uku sai a raba mana garwa guda mu gyara garwa guda a hece, in mun soye sai a raba.
Na'am. Na'am.
Sai mu yi na rabi Juma'a, Attanin mu yi na rabi.
To a lokacin da kuka fara koyon aikin da kuma iyawa, in kuka gama ya kuke rabewa kuma ina kuke kai mayukan da kuma ƙuli-ƙulin da kuka yi, ya ake cinikinsa, eh, a gida?
Ake. O'o, nan gida, nan gida na. Ko mu yanzu haka ke gado abin gada muka yi nan gida muka sai da abin mu.
Mm.
Sai dai in ya yi yawa wannan sai wasu su saye sai su kai kasuwa.
Na'am.
Dan ke ga yanzu haka muna shekara nan ba ku dai in ka so kana yi.
Eh.
Ko kamar in ka ga abin ya a lokacin da babu kasuwa sai ka toye.
Eh.
Kuma ke ga ana zakkuwa ana sai bakuri, ana zakkuwa sayan labu, ana zakkuwa sayan mai.
Mm.
Don yanzu haka in ba lokacin da aka kawo oke kasuwar mu ta mutu ba, ba mu taɓa kai mai kasuwa ba.
Na'am. Eh. Eh. A yaushe aka soma, yaushe kuka samu irin matsalar kasuwar ku ta mutu?
Matsalar oke, wallahi ran da oke ya taho cikin matsala muke sai bana Allah ya raba mu da ita.
Mm. Na'am.
Don wallahi ke gani dabare dabare can duk mai sai ya shekara garin cikin ɗakin gada ki gani. Daga jarkokin ga su nika sai wurin ga in cika har an cika wasu randuna na nan harharu na ruwa.
Na'am. A lokacin
In ki aikin ga har ki gama babu mai siyan komar ba.
To.
An ce ba a so oke adda lahiya, oke man gujiya iska gare man gujiya ciwo wanda duk ya taho bai sayi.
Oh, ana cewa mai bai da lafiya?
Ko iska gare i man gujiya bai da lahiya.
Eh to.
Yan asibiti sun ka zo shi aka man gujiya bai da lahiya kowa ya bari. Amma ke ga yanzu da an ka samu oke tsada yanzu ke gani mai yanzu wanga ana nan ana jira na in na gama in basuwa.
Inda kika gama. To.
Eh.
To ya kuka yi a lokacin nan da ake ta cewa mai bai da lafiya kuma ba a fesuwa?
Wallahi ajiya muka cikin ɗaki sai an Allah ya kawo su can da ƙasar kudu sai su zaka nan su sai jarka 5 jarka 10 ke ga sannan ka ragewa.
To. Mm. Mm.
Amma nan in ka tashi sai in ka kire wani mai saye ya kai ma mai sai suwa ya sai ya kada kuɗi ya ɗauka.
Na'am.
Wallahi.
To, alhamdulillah. To a lokutan da kuke samun ciniki sosai, kuna kaiwa kasuwa ne ko kina da waɗanda suke zuwa suna siye?
Eh. A'a zakkuwa aka yi ana saye.
Na'am.
Lalle zakkuwa aka yi ana saye. Sai dai wanda ya sayan ya kai kasuwa awo.
An san Na'am.
Muna da abin ga an san mu sosai wallahi suna zakkuwa.
Na'am.
Amma ke ga da oken na yayi yawa ko masu zakkuwa kasuwa su saye nan gare mu suka yi sai sun ka bari.
Mai ne oke ne? Sabon mai ne da aka kawo lokacin ko kuwa?
Oke irin wanga ba.
Ok, irin man jarkan nan da ake, na'am.
Irin wanga eh, eh ba shi na oke ba.
Eh, na gane, na'am.
Eh. Shi na da yayi yawa sai an ka hita batun mu. Sai mu aje nan in mai kaɗan ya taho maza ƙauye in sun taho can maza waɗanda sun ka san muna yi suna tahowa su saye awo.
Na'am. Eh, suna siye, na'am.
Waɗanda duk sun ka siya daɗa sai ka ɗan samu kuma ka koma sai mu sayi gujiya.
Na'am.
Awo.
To in kuka fara wannan aikin, daga wani lokaci kuke tashi ku fara, kuma yaushe kuke gama aikin a rana?
Yanzu ke ganin nan ƙarhe 5:30 ni hito.
Na safe.
Mm.
To.
Yanzu in tashi 12 in huta, ƙarhe 1 zuwa ƙarhe 2 an yi sallah azuhur ni huta kuma in hito ƙarhe 6 daidai nika barin wurin ga.
Ko. Na'am.
Awo.
So a rana ɗaya kina yi kamar ya yawan aikin da kike yi a rana ɗaya kafin ki gama?
To ga su nake na ruba kwano 50, amma in babu ciniki biyu biyu, awo.
Na'am. Baho nan guda ɗaya kike yi ko guda nawa?
Amma in babu ciniki sai in yi 25. Amma akwai ciniki ina yin 50.
Na'am. A to ƙwarai. A guda 50 kike, kwano 50 kike yi, mudu 50 rabi kenan.
Kwano 50, awo, mudu ba, awo, awo.
In aka samu ɗan sauƙin kasuwa, kasuwanci ko ciniki, 25.
Amma awo sai ka yi, awo, sai ka yi, awo, sai 25, awo.
Na'am, masha Allah. To a lokacin nan da kuka fara yi, mata nawa ne suke yi, irin kamar matan gidan su nawa suke tara?
Matan gidanmu sannan mu huɗu na muke.
Na'am.
Shi uwata da kishiyarta sannan da yaranta biyu.
Mm. Na'am. To alhamdulillah.
Mm.
To baba, in kika duba matan Sokoto da kuma matan da suke a unguwar nan ko kuma wannan yankin, waɗanne irin matsaloli suke fuskanta?
To matsalolin su guda nan dai mana aiki ke gani nan ga aikin mu ba su da matsala.
Mm.
Amma matsalar su ke ga ba nan suke ga gari ba wasu wasu.
Mm.
Duk waɗanda ka taho a nan na faɗa miki suna ɗan zauna in sun ka samu ɗan abin da suka umarni da iyalinsu sai su tai gida. Bayan sun wani gida sai su dawo. Amma nan mu mazauna gari mu 23 muke. Waɗannan baƙi-baƙin da ka tahowa suna waɗanda ka zakkuwa suna son su ɗan kama mana aiki mu sallame su. To cikinsu shi kenan akwai kamar mutum 11.
Su ko. Na'am. Kuma duk mata ne su ma?
Ai duk mata na mu group ɗin mutum, amma daga ciki ke gani yanzu sai waɗanda muke nan Allah wasu rasuwa.
Mm.
Dan ke ko ga da ta da nan ƙaunarta ta rasu.
Allah sarki.
Muna nan tare da ita.
Eh.
Ke gani Mairi ta rasu, ‘Yar Dubu ta rasu, Dije ta rasu.
Ƙwarai. Allah sarki.
In Tamodi na nan, Amo na nan, amma uwayensu sun rasu sai sun ka koma sun ka tsare gida.
Allah sarki.
Wallahi yanzu amma dai nan ga gaskiya ko yanzu muna da dama.
Mm.
Muna aiki sai dai kiran nan na ƙungiya a ce a taho, to in da ba a aikin komi sai wanda ka zakkuwa dai ya kowa ya ɗan jalli ne in ya taho da gujiya ta ya aikata ya ɗauka ta ya sai suwa.
Mm. Mm. Na'am.
Suna da dama ga ko yanzu.
To alhamdulillah.
Mm.
To banda matsalolin ƙungiya kuma matsalolin rayuwar yau da kullum kuma waɗanne ne kike fuskanta ko kika fi gani?
To ne ka yanzu matsalar rashin lahiyar ƙafafu ɗaya ta dama da kin gani.
Allah sarki.
Wallahi ban da lahiya ga ƙafafuna. Shi a ciwo duk wanda a cikin maharamin ciwo cikin jikina wallahi ciwon ƙafafu.
To.
Shi ya hi damuwa ta.
Allah sarki. To alhamdulillah, Allah ya ƙara lafiya baba, ƙara sauƙi.
To amin.
To baba, wane irin abinci kika fi son ci da kuma abin sha?
Hmm?
Wane irin abinci kika fi so?
Abincin da na fi so?
Mm.
Oh, ni haka take gara. Komi da zawo. Ke ga hura, ita abokiyata. Kuma kila babu ta garin ku Kano.
Na'am. To.
Ni abinci na daga tuwo sai hura. Yanzu ke gani in ƙafafun ga sun dame ni hura ɗaya nika sha.
Sai fura na'am. Sha, na'am.
Sai ɗan abu a ce ka ci wanga ka ci wanga a'a wai saboda ko gudun wai ko hawan jini.
Eh.
A in kana da hawan jini wanga aiki ai ina.
Na'am.
Sai dai yau da gobe. A don da wanda kaka ji dori yanzu ƙarya haka ka ji haka nan ka.
Ƙwarai sai.
Sai dai ka yi haƙuri.
Eh. Ƙwarai kuwa.
Wallahi.
To alhamdulillah. Baba, sunan shirinmu Tauraruwa.
To,
Kusan shiri ne da muke son mata da suke kallon ki su yi koyi da wasu abubuwan, ƙila su amfana da abubuwan da aka gani ko kuma ilimin da aka tara a rayuwa.
to.
A wace mace ce take burge ki a rayuwa?
Mhm. Macen da ka burge ni?
Eh, ko take wani abu da take burge ki?
Mm, mhm, bar mini coge.
Na'am.
Mm. A kama sana'a bar mini coge.
Wace ce?
Ka ji a kama sana'a mata.
Barmani Choge, na'am. Mata ƙwarai. Me yasa take burge ki?
A wallahi sha'a ta ba saboda tana faɗakar da mata da su yi aiki kamar irin wanda muka yi.
Na'am. Eh.
A yana cewa ku tashi mai aiki, aiki ko ko babu arziki yana hana kwaraka.
Eh, mata ku kama sana'a, mata ƙwarai kuwa.
Haka nika ya ce ku tashi mu tashi mai aiki, aiki ko babu arziki yana hana kwaraka.
Ƙwarai kuwa.
Ko baka tara ka ajiye ba kana cin abinci da yara ke ka ya hana maka ka tafi maƙwabta zuwa yan an tuƙa a yamma.
Ƙwarai kuwa. Eh. Ƙwarai kuwa.
Awo.
To alhamdulillah. To da ko za ki iya mana kaɗan daga cikin maganganun Barmani Choge da kike so?
Yadda taka cewa ku kama sana'a mata wadda ba ta sana'a ta bani.
Sana'a ta banu ta lalace.
Wallahi ko gaskiya na.
To, eh, ƙwarai kuwa.
Wallahi ba ka sana'a duk sai ka gani ga warinka. Ciwon rai ɗaya ka isa ka ɗaka.
Ƙwarai kuwa.
Wallahi a ci baka ci ba. Kana ji kana gani a dafa nama sai ka ji ƙanshi ne makwabta.
Da makwabta. To alhamdulillah, mun gode ƙwarai da gaske, baba. Kafin mu karkare, wace shawara zaki ba mata da matasa?
Ai ma shawarar nan to guda tare da aka tashi mace ta bi sana'a da ta yi, ko baki mai yawa ba ki yi kaɗan. Ko magi da dauda kan namiji ya taho ke sayi. Eh.
To alhamdulillah, mun gode ƙwarai da gaske, baba. Allah ya saka da alheri.
Amin da Amin.
Allah ƙara lafiya, Allah taimaka, Allah saka.
Allah taimake mu.
Amin ya rabbi.